Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na ina gizo yake yin saƙar ne. Abin mamaki na kwance ya faɗi, kuma duk ƙudan da ya fiye yin kwaɗayi da shi ake binne gawa har cikin ramunta, sai ga shi an rufe wani matashi da dukan kawo wuƙa.
Wani tsoho ne har dutse ya kama bubbuga ma. Nan bulali suka sa suke ta buguna.
Sannan a ƙarshe an kai shi gidan yari saboda samunsa da laifin satar daddawar miya. Alhalin shi ba mace ba, ba kuma sabon ango ba.
Daddawa na sace ta amsa haka nan kawai saida. Ciwon zuciya ce kawai da sa taɓa masa abu.
To, al'ummar wani gari a ƙaramar hukumar Warawa sun ce duk da daɗewar garin nasa akan doron ƙasa sama da shekaru 200, amma abin kunya babu wutar lantarki a garin. Idan kuwa aka ga wuta, to ba wutar NEPA ba ce, sai dai wutar murhu.
Wuta magana ta gaskiya dai ta murhu.
Kamanya ta murhu.
Eh, wadda za mu girka mu dafa girki.
Tsofaffin sojoji a Kano sun buƙaci gwamnatin Kanan da ta yi wa Allah ta bincika dalilan da ya janyo aka daina ganin tsofaffin sojoji a makarantun sakandare da ake miƙawa bulala suna hora ɗalibai da ba su tarbiyya irin ta gidan soja.
Malaman kansu suna samun nutsuwar ɗalibai saboda wata zundumemiyar bulala zaka ga mutum ya riƙe.
To za a ji yadda wani tsohon soja ya ce ƙara ya rasa ransa da ya ga abin kunyar da gwamnatin tarayya take ƙoƙarin aikatawa na yin sulhu da 'yan bindiga a arewa, tunda a tarihi ba a taɓa samun sojan ƙwarai da karaya ko kuma juyawa da baya.
Ni ba na buƙatar sulhu, in suka kama ni su kashe, kwana na ne ya ƙare.
Yanzu haka kora suna jin ka?
Ko suna jina.
I will never run away from this army.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama don jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su da ma ƙarin wasu sabbin rahotannin. Suna na Tukur S. Tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu. To kam kai tsaye bara mu buɗe labulen shirin namu daga garin Wurmawa da ke ƙaramar hukumar Warawa a jihar Kano, inda jama'ar garin suka ce duk girman garin nasu da daɗewarsa a kan doron ƙasa, amma babu wutar lantarki. Idan kuwa suka ga wuta, to sai dai wuta ta murhu wacce ake girki da ita, ita ma kuma ba a fiye kusantar ta sai ana buƙatar hakan. Mutanen garin sun roƙi dukkanin masu ruwa da tsaki da su yi wa Allah su kai musu ɗaukin gaggawa, don kuwa abin kunya ne a ce garin nasu ya shafe sama da shekara 200 amma babu lantarki, sai dai langa-langa, shi ma ba kowane gida ba. Ga Shamsu Kwandila Mascom yana ganawa da wasu daga cikin al'ummar garin na Wurmawa a ƙaramar hukumar Warawa lokacin da ya same su suna shan iska a ƙarƙashin bishiya.
Muna nema a ce mun samu ci gaban da kowanne ƙauyuka sassanmu na kwiɓinmu da suka samu wutan NEPA. Wuta magana ta gaskiya dai ta murhu.
Kamanya ta murhu.
Eh, wadda za mu girka mu dafa girki. Eh, amma magana ta layin gwamnati wutan NEPA sai dai mu hangi maƙwabtanmu. Maƙwabtanmu nan gaskiya duka suna da ta kaman garin Cango, garin Kadawa, Talata, to duk suna da arzikin NEPA. In muka fito muna hangenta, amma mu sai dai hange. Yawwa, to yi muke da buƙatar mu muke neman tallafi da hukuma ta san da mu a shigo da mu cikin wannan tsari.
To amma misali garin zai kamar shekara nawa da kafuwa?
Ai garin nan magana ta gaskiya a tarihin garin nan to ina ganin ya fi ƙarfin shekara 200.
Bayan matsalar lantarki, ashe babbar matsalar ma a garin ta Wurmawa ba a nan ta tsaya ba, har da matsalar ruwan sha da ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya.
Muna fama da matsanancin rashin ruwa, tunda duk girman garin nan dai burtsatse guda uku ne. Shine muke son idan dai mun an samu hali a taimaka mana da shi.
Misali ba ku taɓa kai kukan ku wajen ko ɗan majalisa ba ko ciyaman na ƙaramar hukuma?
Mu dai wallahi ba mu ji labari wanda zai je kai kukan ko alama kan ba, in ma san kai dai ba za a yi ba. Me yasa oho kuma muna zaɓe. Ko abun aka ba mu ma ba za a ba mu ba. Tunda akwai time ɗin da aka ba mu irin solar nan ma sai aka hana mu, har da garin namu ma aka bayar.
Yanzu babu ko guda ɗaya?
An kawo, sai da aka yi rigima ma aka ba mu ɗaya.
Mu abin da muke so ma ko hanya idan an mana muna so, ba abin da ma masu wannan rijiyar ma muna so.
Daga garin na Warawa sai kuma makocinsa wato Dawakin Kudu, su ma a can duka kanwar jace. Sai dai su kuma kira suka yi ga mahukunta da dukkanin su ma masu ruwa da tsaki da su ceto wata makarantar ta firamare ta garin Kantsi da ke karamar hukumar ta Dawakin Kudu don inganta ilimin 'ya'yansu yadda ya kamata, kamar yadda suka shaida hakan a yayin ganawar tasu da Shamsu Kwandila Mascom.
Gaskiya matsalar makarantar mu akwai matsaloli da yawa, sai dai wanda ka iya gani da ido gashi makaranta ta yaye, kuma ga yanayi na damuna da muke fuskantowa a yanzu, muna ta sa rai a zo ko za a gyara, za a gyara, dai gashi har yanzu babu wani batu. Sannan ka kalli wancan block class 1 kenan, shi za ga bangon yamma ma ya rushe ma gaba ɗaya. Sannan kuma ka kalli wannan class 2 a primary 2 kenan, shi kuma kaga at any time aka ce ma an samu ruwan sama zai iya ma fadawa gaba ɗaya. Can kuma ɓangaren secondary ne da kake kallo, kaga ta yayi, ba yadda za yi ma a ce an samu mafakar ruwa ko da a ce ma ana makaranta a ciki, dole sai dai a tashi yara. Can ma ɗaga yake. Sannan nan kuma ɓangaren ofishin headmaster, kaga ta nan shi ma ya ɗan yi wani baka inda iska za ta iya shiga ta yaye shi. Ta can baya ma yana wani fafar fafar kadan ana iska. To muna kira ga mahukunta dai, do Allah do annabi, ga waɗanda Allah ya sa suka ji.
To wannan kenan. Kai tsaye kuma bara mu leƙa zuwa gidan soja.
This is the way I wanted to be, oh, this is the way I wanted to be. Hey, I wanna be a soldier.
Wannan ɗaya daga cikin waƙar tsima jiki kenan da kuma nuna sha'awar aikin soja ga dukkanin matasa a Najeriya da aka rerawa dakarun sojojin na Najeriya. Sai dai sannan a hankali a kuma kwana a tashi, wasu daga cikin sojojin ƙasar nan da suka yi ritaya na ci gaba da kokawa kan yadda ake neman a cusa siyasa ta ƙarfin tsiya ko kuma ƙarfin tuwo a cikin aikin na soja babu gaira babu dalili, wanda kuma hakan shine dalilin da yasa ake neman mayar da hannun agogo baya, saboda babu yadda za a yi a haɗa wuta da auduga waje ɗaya, wato a haɗa siyasa da aikin samar da tsaro na soja. Kenan kowane ɓangare zaman kansa ya kamata ya yi, kamar yadda kowane bakin wuta yake da nasa hayaƙin. Ana wannan magana ne sai aka ji shugaban ƙungiyar tsofaffin sojojin Najeriya da suka yi ritaya reshen jihar Kano, AWO Kabiru Isiyaku mai ritaya, yana yin watsi a matsayinsa na tsohon soja da shirin gwamnatin tarayya na lallai sai an yi sulhu da 'yan bindigar da suka hana zaman lafiya a arewacin Najeriya, inda ya ce to ina ma kudan balantana romansa. Yana mai cewa ƙara ya rasa ransa da ya ga abin kunyar da ake ƙoƙarin aikatawa na neman yin sulhu da 'yan bindiga a arewacin ƙasar nan. Tunda a tarihi duk wani soja na ƙwarai ba a san shi da komawa baya ba ko kuma karaya. Don haka matuƙar aka yi sulhu da 'yan bindiga, a cewar tsohon sojan, to ana neman a nuna wa duniya cewar yaƙi da 'yan bindiga da ake yi a arewacin ƙasar nan ya fi ƙarfin sojoji da suke da ƙwarewa ta aikin soja.
Ni dai in person, ni Kabiru Isyaku, chairman ɗin Kano State Legion, wallahi bana cikin waɗanda za su yadda akan maganar wai sulhu da 'yan bindiga. Ni bana buƙatar sulhu, in suka kama ni su kashe, kwana na ne ya ƙare.
Yanzu haka ko da suna jin ka?
Ko suna jina, fita zan yi daga gidan rediyon ku, mota ta ita na fi hawa ko da yaushe, kuma ni kaɗai in na ga dama da ƙafa nake zagayawa. Wallahi bana shayin komai, na san Allah ne kaɗai ke iya kare ni. Kai na gaya ma shekara 35 har Somalia fa na je. An yi Liberian ECOMOG da ni. Na je Sierra Leone, na je Sudan, duk waɗannan wuraren, badda na Bakasi, badda na Boko Haram. A shashi ɗaya bai karje ni ba, sai haka kawai dan rahin tawakali in ce a cikin gari na, wallahi ko ina ba inda ba ni zagawa ba tare da ɗan rakiya ba. Kuma ba na son duk wanda ya raga mini, in dai wai yana nufin ta game da wannan maganganun na faɗa ne, wallahi bai raga min domin Allah ba.
Menene matsalar in an yi sulhu da su?
Akwai matsala, domin wata ƙungiyar a kwana ta shi fa terrorism ba a gama shi. To wallahi in aka ba da damar wai menene sai an yaƙi terrorism, za a yi sulhu, za a yi menene, ba za a bari ba.
If you want to fire me, fire make I die. I will never run away from this army. Mama no dey oh, dem no dey oh. Papa no dey oh, dem no dey oh. If you want to fire me, fire make I die. I will never run away from this army.
Daga nan tsohon sojan kuma shugaban tsofaffin sojojin Najeriya da suka ajiye aiki a Kano, AWO Kabiru ya roƙi gwamnatin Kano da dukkanin masu ruwa da tsaki da su yi wa Allah su duba dalilan da suka janyo aka daina ganin tsofaffin sojoji a makarantun kwana na ɗalibai ko kuma na je ka dawo. Tsofaffin sojojin da ya ce su ne suke taka rawa wajen baiwa ɗalibai tarbiyya da kuma hora su idan suka aikata laifi, a ƙarshe kuma a sanya musu kishin aikin soja a zukatansu tun suna makarantar sakandare. Amma wane tudu wane gangare, a yanzu dai an daina ganin tsofaffin sojojin a makarantun sakandare a Kano da ma wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya.
Ban san dalilin da yasa na ga sai ka waye gari ka ga babu sojojin. Wani lokaci ka san a lokacin gwamnati ta ba da dama cewa retired sojojin nan ai ƙoƙari ai ka ba su aikin yi, ai ka ba su aikin yi. Wasu ma'aikatan a lokacin haka suka ringa ɗaukar su aiki. To ina ganin da aka zo daga baya sai kasance ƙarewa suka yi, ko kuma aikin ne ba su so, ko kuma gwamnati ce ta janye wannan abun. To shine.
Menene muhimmancin kai su?
Akwai muhimmanci sosai kai tsofin soja ma makarantu. Tarbiyyar yara, abubuwan da yaran suke, wallahi malamai ba za su iya da su ba. Tsohon soja zagayawa yake har cikin ajujuwa, zagayawa yake, zaka ga malaman kansu suna samun nutsuwar ɗalibai in suka gan suna zaga, saboda wata zundumemiyar bulala zaka ga mutum ya riƙe ya murza gashin baki yana muzurai. To wannan kaɗai yana firgitar da wasu. Dole za su rage damuwa mana, tunda ai akwai allowance da dole makarantar za ta biya su ko gwamnati za ta biya su sakamakon an ajiye su a wannan makarantar. To kaga dole zai rage musu ɗan wasu abubuwa.
Su ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa sun magantu kan wannan batu. Comrade A. Haruna Ayagi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Human Rights Network. Ya yi magana a madadin 'yan uwansa Kwamarawa, har ma yi ƙarin haske akan buƙatar a dawo da tsofaffin sojojin zuwa makarantun sakandare a Kano da sauran ma jihohi a Arewa.
Wato abin da ya sa ni nake ba da shawara, ba ma sojoji kaɗai ba, a dawo da wani tsari da ake ce mai cadet, wanda kamar inda na yake da akwai, ni na yi shi a Gwammaja. Wato wani ɗabi'a ce ko unit ne ko ƙungiya ce da ake yi na bawa yara horo irin na soja. Tunda yanzu duka yara sun raja a sojan suke sha'awa, to a soma ba su horo tun suna JS1, su ringa yin wannan cadet ɗin a makarantu kamar yadda yake da akwai, kuma a kawo tsofaffin sojoji su ringa kula da ɗalibai maza da mata. In ta mata ce, a kawo tsofaffin sojoji mata, idan ta maza ce, a kawo tsofaffin sojoji maza. Batun sulhu kuma da nake magana, a ce za a zauna a yi sulhu, to uwa an nuna tsaron da Najeriya yake da shi ya gaza kenan. Ni a nawa shawarar, a cire siyasa, a ba wa soja dama ya aikinsa, ko in ce jami'an tsaro a dunƙule, ko da na sati 2 ne, sai a dawo da siyasa.
To ko menene matsayin gwamnatin Kano kan wannan kira? Mun kai ziyara zuwa hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Kano, kuma mun samu damar ganawa da daraktan kula da makarantun sakandare na hukumar, Malam Abbas Abdullahi, inda ya nuna jin daɗinsa shi ma da wannan buƙata, amma ya nemi tsofaffin sojojin da su kansu Kwamarawa da su hanzarta rubutowa a rubuce don gabatarwa na gaba a ɗauki mataki. Sai kuma wasu daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke aikowa ta cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da.
Sunana Sahabi Suleiman, ina magana daga nan Ɗoron Dallali, ƙaramar hukumar Ungogo. Ni kuma babban da ya burge ni a cikin wannan shirin naku illa labarin ƙanzon kurege shine ya ƙayatar da ni. Ina ma Rahama Rediyo fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka su, gidan talabishin ɗinsu da gidan rediyo, duk muna tare da ku a kowane lokaci.
Masu ba da taimako, Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna. Sako daga Fatima Salisu Gabari.
Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka mana Rahama Rediyo. Sako daga Isa Mai Shago, Unguwar Rimi.
Gaskiya ni ba abin da ya fi ba ni tsoro da kuma takaici kamar wayannan mutanen da aka je aka kashe. Dan Allah gwamnati tana ƙoƙari, ta ci gaba da ƙoƙari. Daga Sa'adatu Maman Fadila Hausa Zurot.
Fatan alkhairi a gare ku, sako da kai sai Nasiri Birji Doguwa.
Filin Karkaɗa Kunnuwa, Rahama Rediyo. Ina muku fatan alkhairi. Ni dai rahoton da ya ja hankalina a cikin shirin ku, rahoton sanin asali, gaskiya ya ja hankalina sosai. Sako daga Maman Aisha Tokarawa.
A har kullum fatan alkhairi a gare ku, sako daga Muktar Shehu Zara.
Ikon Allah, bikin 'yar tsana kuma a wannan tsadar rayuwa, Allah ya kyauta. Sako daga Rahama Hotoro, inkiya Maman Ummi.
Sunana Mamman Hausawa. Masu bayar da taimako, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Allah ya saka da alkhairi. Gaba ɗaya shirye-shiryen ku wallahi suna ƙayatar da mu. Rahoton ku na wannan saurayi da budurwa da suka gudu Kaduna suka yi aure, wallahi shi ya ja hankali na, hankali na ya tashi, wallahi hankali na ya tashi da na ji wannan. Ubangiji Allah ka duba, Allah ka shirya mana zuri'a.
Sunana Zaharaddini Lawan Magasa, ƙauren mata, Madobi Local Government. Dukkanin rahotannin ku sun ja hankali na, musamman na waɗannan masu wasan yatsana, saboda abin ni dariya ma ya bani.
Sunana Salma Idris daga Na'iba. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, musamman Makarkaɗe Kunnuwa, ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon Rahma.
Mai magana Ummi Ibrahim, wacce aka fi sani da Maman Arabi. Ni dai gaskiya a rahoton da ya fi ɗaukan hankali na rahoto guda biyu ne. Na ɗaya na wannan bayan Allah da wayannan 'yan ta'adda suka yi musu kisan gilla, Ubangiji Allah ya musu rahama. Sai kuma rahoton wannan saurayi ya ɗauke wannan budurwa ya kai ta zuwa jihar Kaduna.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Da wannan kuma za mu leƙa zuwa kotu. Wani abin mamaki da ya faru wai na kwance ya faɗi. Kotun shari'ar musulunci ce da ke Fage ta kama wani matashi mai suna Habibu Yusuf Tudun Yola da laifin satar daddawa, alhalin shi matashin ba mace ba ne, sannan bai iya kaɗa miyar kuka ko ta kuɓewa ba. Haka zalika shi ba sabon ango ba, balantana a ce gari ne ya yi masa zafi ya saci daddawar don ya kai gida a kaɗa masa miya. Tun da farko dai an gurfanar da matashin ne a gaban kotun shari'ar musulunci da ke unguwar Fage 'yan alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Umar Lawan Abubakar, inda kotun ta ce satar daddawar da matashin ya yi laifi ne da ya saba da sashe na 133 na kundin dokokin aikata laifuka a jihar Kano. Da matashin ya ga babu sarki sai Allah, ana ta faman kai komo akan abin da ya sata wato daddawa, sai kawai ya miƙa wuya tare da buƙatar kotun ta yi masa sassauci akan laifin da ake zargin ya aikata na satar daddawar. Daddawar katan biyu wacce ta kasance irin ta turawan nan, an ƙiyasta kuɗinta cewa ya kama naira 8,500. A nan ne mai shari'a ya buƙaci a kai matashin Habibu gidan gyaran hali har zuwa ranar 3 ga watan Yuni. Wataƙila kafin a dawo shari'ar matashin zai iya gyara halinsa, ba kuma za a sake samunsa da laifin satar koda kalwa ba, balantana kuma daddawa. Ga matashin da aka samu da aikata wannan laifi yana mai nuna nadama akan abin da ya aikata, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa matashin tun a ranar da aka kama shi a bisa zargin satar daddawar ta miya ya ji babu daɗi a hannun mutanen da suka hango shi a kasuwa. Ko da yake ya ce maganinsa ma kenan tunda kwaɗayinsa ne ya janyo masa, kuma dama duk kuɗin da ya fiye yin kwaɗayi to tare ake binne gawa da shi a cikin raminta.
Daddawa.
To ya aka kasace wannan daddawa ɗin?
Na sace ta a bisa haka nan kawai saida. Ta haka nan mutuwar zuciya ce kawai da sa taɓa masa abu. Daddawa. Ina so kotu ta yi ma alfarma wannan, ta yahe ma wannan kuskuren a bisa laifin da aikata ba su kuskure na aikata shi. Wani tsoho ne har dutse ya kama babbuga ma. Nan bulali suka sa suke ta buguna ga idanuna. Ba amma bari ne magana ba, ka san shi abin mutum ko ya ba kai ka ɗauka ban ka ɗauki abu ɗaya ya ce mini ne har cewa suka yi mashin a ɗaukan musu mashin suka ce na ɗauke shi. Ce musu ni ban ɗauka ba, ta zan ɗauki mashin ni tsakar kasuwa ni ka tsana nake.
To me ya kai ka har ka ɗauki wannan daddawa?
Kawai haka nan tsotsayi ne mai gida.
To kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Kafin mai sallama ga wata marainiya da take roƙon al'ummar musulmi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da su yi wa Allah su yi wa ma'aiki su yi sanadiyar kai ta ɗakinta a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa ta hanyar saya mata katifa, tunda an sha ɗaga bikinta saboda rashin kayan ɗaki, amma a yanzu ta ma haƙura tana buƙatar kawai iya katifa, inda ta ce hatta kuɗin ƙunshi ma da za a kai ta ɗakinta da shi ƙawayenta ne suka yi mata karo-karo na naira 3,000.
Da Allah na zo neman taimako ne na katifa, ni marainiya ce kuma ga bikina ya zo an ɗaɗɗaga an ɗaɗɗaga, kuma wannan shine na ƙarshe da za a yi ranar Asabar ne. Ni yanzu na ma haƙura da duk abin da ake kai mace da shi na kayan ɗaki, ni katifa kawai ma nake buƙata. Ga wanda ya ga Allah ya taimaka min. Dan Allah kar katifan nan ta sa a ƙara ɗaga auren nan ko a fasa. Saboda ya yi haƙuri, ya yi haƙuri an ɗaga, wannan shine na ƙarshe, a taimaka min. Yanzu ma wallahi gidan ƙunshi zan je ma, ƙawayena ne suka haɗa min kuɗin ƙunshin, a taimaka min dan Allah. Eh, katifan ma kawai ta isa. Al'umma Annabi dan Allah ku taimaka ku yi sanadiyyar kai ni gidan mijina ran Asabar.
Sannan sai masu buƙatar taimakon magani.
Maganin ido ne wallahi, mata ta Allah mata rasuwa, saboda ina alhinin wannan abin, kuma ga ido ya kamu wallahi, na rasa yadda zan yi, ga yara ta bar mini. Nan asibitin Murtala 24,000 wallahi na yi tun 5 ga watan 4 suka ce min, har yanzu ba samu. Ina neman al'umma su taimaka min da Allah da Annabi.
Muna neman taimakon ku bayan Allah, yaro ne ba shi da lafiya. Za a kai shi asibitin ƙashi, muna da 200,000 a hannu, 380,000 ne da ɗan ɗaruruwa. Ƙafafuwa ne.
Tunda na haife ta ba ta da lafiya, kuma likita ya tabbatar min da cewa ba za ta ci abinci ba sai dai in Allah ya juyinsa sai a iya samu, amma a yanzu ba abin da take iya ci, kuma ko abu mai tsami aka bata wallahi yarinya sai an samu matsala, sai mun je mun ga likita. Abin da tafi buƙata abu mai ruwa ruwa haka dan siyarwa dai, abin da ba a rasa ba shi take ci. Wallahi ba shi ya min yawa, gidana ma ya gagare ni zama wallahi tallahi.
Ya gudu ya bar mu, na rasa yanda zan yi wallahi, da Hassan da Usaini da maza mata guda biyu, na rasa yanda zan yi. An kora ma wallahi garanti a gidan haya, ko yanzu za a zo a gani, a taimakan da ko injin markaɗe ne in kama yin sana'a, dan Allah dan Annabi, wanda Allah ya horewa.
Aikin idanu za a yi min, bani da yadda zan yi, bani da kuɗin da zan yi min aikin ido. 30,000 ne da kuɗin magani. Asibitin Murtala ne suka turo ni. Ni ne nake neman taimako.
Muna cikin haɗa wannan shiri ne wata baiwar Allah da ta saba tallafawa marasa lafiya ta aiko da kuɗi ₦5,000 don a taimaki waɗanda suke da rabo. To saƙonta ya zo, da fatan Allah ya saka da gidan aljanna ya ɗauke tallafawa marasa lafiya da taimakonsu, kuma Allah ya tallafe ku ya kuma taimake ku. Amin summa amin. A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali. Sai abokan aiki Salisu Usaini Usman da Shamsu Kwandila Mascom da Kabiru Abubakar Sheshe da kuma Idris Kasim Hausawa ɗan Idi mai Allah, Rabiu Saraki Kura shi ne jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.